نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 333 a karatun Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, littafin Ibn Hajarin al-Asqalani, Allah maɗaukake masa rahma. Yau za mu ƙarasa babul ila'i wa zihari wal kafara insha Allah, a ƙarƙashin kitabun nikah, daga hadisi na biyu zuwa hadisi na uku. Darasin yana ɗauke da bayani akan rabuwa ta zihari, wato rabuwa ta hanyar zihari, abinda ake kira az-zihar. Wannan ya taho a littafai daban-daban kamar kitabun Majmu, inna zihara huwa man yahrumu alaihi zawjatahu ala ta'bid fi ma yata'allaqu bil wat'i. Mutum ya haramta matarsa haramcin har abada ta kamanta matarsa da wanda Allah madaukake ya haramta masa aurenta. Kalmar az-zihar ta samu fassara daban-daban tsakanin malaman fiqh, amma dai abinda ma'anar kalmar wato yake nunawa shine mutum ya haramta matarsa ta hanyar kamanta ta imma da mahaifiyarsa ko da wata mace wacce Allah Maɗaukaki ya haramta aurenta, wacce Allah Maɗaukaki ya haramta aurenta gare shi. To akwai bayanin Alhassan al-Basri, wani babban tabi'i, yana cewa kana ziharu ashaddu min at-talaqi. Kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Larabawa suna rabuwa da matansu ta hanyar az-zihar. Wannan rabuwa ita ce mafi tsanani, a rabu da mace ta hanyar az-zihar. Me dalili? Al-Hasan al-Basri ya ce idza zahara min imra'atihi lam tarji' ilayhi abadan. Idan mutum ya yi zihari ga matarsa a zamanin jahiliya, Idan mutum ya yi zihari ga matarsa, to ita wannan matar ba za ta sake dawowa gare shi ba har abada, har abada. Saboda haka yasa zihari, az-zihar, shine mafi tsanani daga cikin hanyoyin rabuwan aure a zamanin jahiliya kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai hanyoyin da Larabawa suke rabuwa da matansu, kamar akwai hanyar saki, akwai hanyar al'ila'u, to sannan kuma hanya ta az-zihar. Waɗannan hanyoyi guda uku. To hanya mafi muni ita ce hanyar azihar a zamanin jahiliya. Idan dai mutum ya yi zihari ga matarsa, to aurenta da shi ya ƙare har abada. To asali abin da ya fara aukuwa a bayan zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine lokacin manzon Allah yana garin Madina, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake garin Madina. Akwai hadisin da ya ba da labari. Wannan hadisin ya samu riwaya daban-daban. Misali, akwai riwaya ta al-Imam Abu Dawud, yana babun fi zihar, an Huwaila bintu Malik bin Sa'laba, wata mata sahabiya ana kiranta Huwailatu, Huwailatu bintu Malik bin Sa'laba, take ba da labari, ta ce: zahara minni zauji, mijina ya yi min zihari. Sunan mijinta Ausu bin Samiti, Ausu bin Samiti. Me ake nufi da ya yi mata zihari? Ja'ala imra'atahu ala nafsihi ka zahari ummihi in gashiyaha. Asali idan aka ce zihari, az-zihar, ma'anarta miji ya ce wa matarsa, jima'i da ke gare ni tamfar hawa bayan mahaifiyata ne. Mutum ya faɗi wannan kalma, mutum ya gaya wa matarsa, jima'i gare, wato jima'i da ke a gare ni kamar in hau gadon bayan mahaifiyata ne. Wannan shine kalma ta azhar asali. Muna ita ce fasarar da za ka riga gani a littafin fiqihu da kuma littafin lugha. To lokacin da mijinta Ausu bin Samiti ya faɗa mata wannan kalma, kuma ta riga ta sani a zamanin jahiliya idan miji ya faɗa wa matarsa wannan kalma, to aure fa ya ƙare kuma har abada ne, babu yadda za a yi a gyara wannan auren. Shine ta ce: faji'tu ila rasulillah, sai na taho ga manzon Allah. Wannan a garin Madina ne, saboda da ita da mijin nata dukkan suna cikin al'ansar, musulman Madina. Ta zo ga Annabi, ashku ilai, na kawo kuka na ga manzon Allah. Wa rasulullahi yujadiluni fi, manzon Allah yana faɗa ina mayar masa, wato ina tanka masa, in ya faɗa in tanka. To wannan dalilin yasa aka kira ta almujadala. Annabi yana cewa: ittaqillaha fa innahu Ibnu ammiki, ki ji tsoron Allah, shi wannan mijin fa dan baffanki ne. Akwai hadisin ya samu riwayar sahabban Annabi da yawa, kamar misali Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Abbas ya ce: kana ziharul jahiliyyati talaqan. A zamanin jahiliya idan aka yi zihari, to wannan zihari saki ne. Wannan zihari yana matsayin saki. Idan an ce saki, yana matsayin an rabu, kuma rabuwar da ba za a sake dawowa ba, rabuwar da ba za a sake gyara wannan auren ba har abada. Shine Abdullahi bin Abbas ya ce: fa awwal man zahara fil Islam, mutum na farko wanda ya yi zihari a tarihin musulunci daga bayan aiko manzon Allah, mutum na farko da ya zihari shine Ausu bin Samiti, dan uwan Ubadatu bin Samiti, min imra'atihi al-Khazrajiyya. Matarsa tana cikin manyan kabilun Madina, Banul Khazraj, ita ce Khawla bintu Sa'laba bin Malikin. Na haka sunan nata ya zo daban-daban, wanda za ka gani a littafan hadisi an samu sunayenta daban-daban. Wani wurin a kira ta Huwailatu, Wani wurin a kira ta Khawlatu, Khawlatu bintu Sa'laba bin Malikin al-Khazrajiyya. Falamma zahara minha, a lokacin da mijinta ya mata zihari, hasibat an yakuna zalika talaqan, saboda haka tana tsammani wannan ziharin saki ne. Fa'atat bihi nabi Allah, sai ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da ta zo ga manzon Allah, faƙala, ta ce, ya Rasulallah, inna Ausan zahara minni, lallai mijina Ausu ya yi min zihari, wa inna in iftaraqna halakna. Ta ce masa, ya Rasulallah, abin da nake tsoro, idan na rabu da wannan mijin to mun halaka, mun halaka. Wa qad nasartu batni minhu wa qadumat suhbatuhu, na daɗe ina zama da wannan mijin nawa, ya aure ni tun ina budurwa, gashi yanzu har tumbina ya saki saboda ta ma gama haihuwa. Fahiya tashku zalika wa tabki, tana nuna damuwarta, rabuwanta da wannan mijin matsala ne babba, saboda haka tana kuka. Walam yakun ja'a fi zalika shay'un, a wannan lokaci Allah bai saukar da wani hukunci game da zihari ba. Kaga an samu hukuncin saki, an samu hukuncin ila'i. Allah ya yi kwaskwarima game da wannan tsari na rabuwa da Larabawa suke da shi a zamanin jahiliya. Saura hanyar rabuwa ta zihari. A wannan lokacin shine sai Allah ya saukar da qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Wannan riwaya ta Abdullah bin Abbas kenan. Da kuma akwai hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, ita ma ta ba da labari, domin abin ya faru Annabi yana gidan Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gidan Aisha aka saukar da wannan sura, suratul Mujadala. Aisha ta ce shi wannan mijin na Khawla, mijin Khawla, Ausu bin Samit, wato ya manyanta, saboda haka sai ya zama kamar yana da rauni ta sashin hankalinsa. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2219. Sannan akwai riwaya da ta zo ta al-Imam Muhammad a littafin al-Musnad, za ka gani a mujallar na 6 shafin 410, wanda ita kanta Khawla bintu Sa'laba ta ba da labarin yadda abin ya auku. A riwaya ta al-Imam Ahmad, Khawlatu bintu Sa'laba ta ce, fiya wallahi wa fi Aus bin Samitin anzalallahu azza wa jalla sadra suratul Mujadala. Ta ce a dalili na da mijina Allah maɗaukake saukar da farkon suratul Mujadala. Ita da kanta ta ba da labari, ta ce kuntu indahu, na kasance matar Ausu bin Samiti, wa kana shekhan kabiran, gashiya manyanta, ya tsufa, ya samu shekaru masu yawa. Qad sa'a khuluquhu wa dajira, kuma a lokacin da ya tsufa sai halayensa suka lalace, sai zamanto ba shi da kyakkyawan hali, yana da saurin tashin hankali, yana da saurin fusata. Fadakala alayya, wata rana ya shigo gida, yauman faraja'tuhu bi shay'in, ya faɗi magana sai na tanka mishi. To tanka masa ɗin nan da na yi, fagadiba, sai ya tunzura, sai ya fusata. Faƙala, sai ya ce, anti alayya ka bahri ummi. Saboda haka sai ya ce mata, jima'i da ke gare ni daga yau tamfar in hau gadon mahaifiyata ne. Kaga kenan ya kamanta ita matarsa da mahaifiyar shi. Ta ce thumma kharaja, sannan sai ya fita daga gidan, fi nadi qaumihi sa'atan, ya tafi ainihin majalisi inda yake zama da mutanensa. Da ya tafi suka zauna, bayan wani lokaci thumma dakhala alayya, sai gashi ya dawo gida. To a lokacin da ya dawo gida, fa idza huwa yuriduni ala nafsihi, sai gashi yana ƙoƙarin, yana son yayi jima'i da ita, yana so yayi jima'i da ita. Sai ta ce, kalla, ba zai yiwu ba. Wallazi nafsu Khuwaila biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, Ba zai taɓa yiwuwa ka yi jima'i da ni ba, dole sai an samu hukuncin Allah a kai. La takhlusu ilai wa qad qulta ma qulta hatta yahkum Allah wa rasuluhu fi ma fina bi hukmihi. Ba zan taɓa ƙyale ka, tana cewa ba za ta ƙyale shi jima'i da ita ba sai Allah da manzo sun tabbatar da hukunci a tsakaninsu. Saboda abu ne wanda an sani a zamanin jahiliya, idan mutum ya yi zihari ga matarsa to aure ya ƙare har abada. To gashi ya yi mata zihari, daga dawowarsa gida a ranan yake neman ya tara da ita, sai ta ce ba zai yi ba. Fawasabani, ta ce sai mijin ya zabura ya fada kanta, wamta na minhu, ita kuma ta ƙiyarda. Fagalabtuhu, suka kama kokuwa, tafi ƙarfinsa da yake tsoho ne. Ta ce fagalabtuhu bima taglibu bihi almar'atu shaykh ad-da'if, sai na fi ƙarfinsa kamar yadda mace ke iya fin ƙarfin mutumin da ya tsufa. Mijin nata ya riga ya manyanta, saboda haka sai ta fi ƙarfinsa, ta fita ba ko zani. Fa alqaituhu anni, tace sai da na jefar da shi. Summa kharajtu ila ba'd jarati, sai na tafi ga wasu mata daga cikin makwabta. Fasta'artu minha siyabaha, sai na nemi aron tufafin ita wannan mata da ta yafa mayafi. Thumma kharajtu, ta bar gida, hatta ji'tu Rasulullah, har na zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da na zo ga manzon Allah, fajalastu baina yadai, sai na zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa zakartu lahu ma laqitu minhu, na gaya ma Annabi irin abin da ya faru a tsakaninmu. Faja'altu ashku ilai ma alqa min su'i khuluqi, ina gaya wa Annabi irin mugun halin mijina, wato lokacin da ya tsufa ya lalace, ya zama ba shi da halin kirki, ba shi da hali, abu kaɗan sai ya tunzura. Sai manzon Allah yana ce mata, ya Huwaila, Ibnu ammiki, ɗan baffanki ne, shaikhun kabirun, sannan kuma tsoho ne tukub, fattaqillaha fi, ki ji tsoron Allah, ki daina faɗin maganganu marasa kyau a kansa. Shi Annabi yana hana ta maimaita kalmomi marasa kyau game da mijinta, kuma Annabi yana nuna mata muhimmancin tsare mutuncin mijin nata, musamman kuma ɗan baffanta ne saboda ‘yan uwan juna ne, kuma gashi ya manyanta. Sai ita kuma tana cewa, fa wallahi ya Rasulullahi, abin da nake faɗa gaskiya ne. Ma barihtu hatta nazala fi alquran. Kafin wani lokaci sai gashi Allah ya saukar da ayoyin Alqur'ani. Fa tagasha Rasulullah ma kana yatagashahu. Tace ina zaune a gaban Annabi, sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunkuyar da kai, wahayi ya sauko gare shi. To Aisha take cewa in yi shiru, in yi shiru, kasancewar ban san yadda wahayi yake zuwa ga manzon Allah ba. Thumma surriya anhu, da Allah Maɗaukaki ya ɗauke wahayin, lokacin da wahayi ya gama sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, ya Huwaila, qad anzalallahu fiki wa fi sahibiki, Allah ya saukar da ayoyi game da ke da kuma mijinki. To sai manzon Allah ya karanta aya ta farko har zuwa aya ta huɗu ta suratul Mujadala. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Alladhina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura wa inna Allaha la'afuwun ghafur. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله Wa tilka hududullah walil kafirina azabun alim. Saboda haka annabi yana karanta waɗannan ayoyi guda huɗu, sai ya ce mata yu'tiqu raqaba, mijinki ya miki zihari, aure bai kare a tsakaninku ba har abada, amma Allah ya hukunta sai ya yi kafara. Wannan kafaran ita ce ya yanta baiwa. Sai Huwaila ta ce la ya je ba shi da baiwa. Manzo Allah ya ce to Allah ya ce fa yasumu shahrayn mutatabi'ai, yayi azumin watanni 2 a jere. Kala ta ce ya Rasulullahi innahu shaykhun kabir, mutumin nan fa tsoho ne tukub, ma bihi min siyamin, baya iya azumi sam sam gaba ɗaya ma. Kala sai manzon Allah ya ce fal yut'im 60 miskina, sai ya ciyar da talakawa mutum 60. Ta ce ma inda min shay'in ya tasaddaqu bi, ba shi da wani abin da zai iya ba da a sadaka. Ta ce fa utiya sa'ata izin, tana faɗin haka sai aka sallama gidan annabi. Ana sallama sai aka zo da wani babban daro yana cike da dabino. Tamfar Allah Maɗaukaki ya kawo abin daidai gaba. Tana cewa mijinta ba shi da abin da zai ba da sadaka, sai gashi an yi sallama gidan manzon Allah aka kawo wannan dabino. Qultu ya Rasulullah fa inni u'inuhu bi araqin akhar. Manzon Allah ya ce to ga wannan ki je ki bashi. Sai ta ce to ni ma da yake ita tana da wadata, yan uwanta suna da hali, kuma ita ma tana da hali. Ta ce to zan taimaka masa ni ma da wani daro guda na dabino. Sai manzon Allah ya ce kada ahsanti, kin kyauta in kin yi haka. Wannan shi yake nuna cewa miji yana iya taimakon matarsa ta wajen kafara, amma ba na yin azumi ba. Ba a taimakon wani da ibadar jiki sai dai ibadar dukiya. Don haka babu laifi miji ya taimaka wa mace ta wajen kafara ko fidiya, babu laifi ita ma mace ta taimaka wa mijinta. Sai manzon Allah ya ce warji'i ila ibni ammiki, ki koma gida, ki koma ga mijinki dan baffanki. Wannan yana sunan Abi Dawud. To shine al-Imam Abu Dawud da ya kawo hadisin sai ya ce innaha kaffarat anhu min ghairi an tasamirhu. Kaga ta yi kafaran a madadin mijinta, ba ta nemi umarnin mijin ba. Wannan shi ya nuna halalcin miji ya wakilci matarsa ba tare ma da ta sani ba, mace ta wakilci mijinta ta wajen abin da ya shafi kafara ba tare da ɗayansu ya sani ba. Hadisin ya taho da riwayoyi masu yawa, kuma waɗannan shawahid ɗin ƙawiyya ne, kamar yadda ya zo a littafin Irwa'ul Ghalil, mujallar na 7 shafi na 174. To waɗannan riwayoyin da muka karanta ba asalin abin da ya zo a Sahih Bukhari ba kenan. Al-Imam Bukhari ya taho da labarin ita Khawla mu'allaqan ba tare da isnadi ba, yana babu qaulillahi ta'ala wa kana Allahu sami'an basira. Ya kawo hadisin Aisha kadai saboda shine hadisin da yafi inganci, inda Aisha take cewa alhamdulillahi alladhi wasi'a sam'uhu al-aswata. Tana cewa godiya ya tabbata ga Allah, Allah wanda jinsa ya wadaci duka sautuka, duk sautin duniya jin Allah ya wadace su. Duk inda ake wani sauti Allah yana jinsa. Shine sai ta ba da misali tana cewa laqad ja'atul mujadilatu, matan nan da ta yi muhawara da annabi ta zo, tashku ila rasulillah, tana kawo damuwarta, tana kawo kukanta ga manzon Allah. Wa ana fi nahiyatin min albayti, a lokacin ni kuma ina gefen gidan, ina gefen ɗakin, ina gefen ɗaki, ita tana ɗaya gefe tare da manzon Allah. Ma asma'u ma taqul, ni ba ni iya jin maganarta saboda nisan da ke tsakaninmu. Fa anzalallahu azza wa jalla al-mujadala, sai gashi Allah ya saukar da suratul mujadala. Ita Aisha ba ta jin maganar Khawla, amma Allah da yake saman bakwai ya ji maganar Khawla. Shi yasa take cewa kai, godiya ya tabbata ga Allah, lallai jin Allah ya yalwaci kowane sauti, komai kankantan sauti Allah yana jinsa. Hadisin ya zo a littafin Musnad, wannan riwaya ta Aisha tana cewa inni la asma'u kalama Khawla bintu Sa'laba, ina jin maganar Khawla da take wa manzon Allah, amma ba ni ganewa, yakhfa alayya ba'dahu, ina jin maganar Amma kuma ban iya gane me magana ta saboda ɗan nisa tsakaninsu. Kaga ya nuna tana magana da Annabi ba ta ɗaga murya ita Khawla. Wa hiya tashtaki zawjaha, tana bayyana kukanta game da mijinta. Wa hiya taqulu, tana cewa akala shababi wa nasartu lahu batni. Shi wannan tsoho ya gama cinye ƙuruciyata, saboda tun tana budurwa ya aure ta. Sannan yanzu har cikinta ma, wato abin nan, tumbinta ya sake. Kaga kenan duk wani kyau da take da shi tana ƙuruciya ya riga ya ƙare. Hatta idza kabira sinni, sai gashi yanzu da shekaruna sun yawa, wan qata'a waladi, na daina haihuwa saboda girma, zahara minni, sai gashi yanzu ne yake zihari gare ni. Kaga tana nuna damuwarta. Fama barihat hatta nazala Jibril bi hadhihi al-ayat. Wannan ya taho a Sahihun Nasa'i, hadisi na 3460. Ibn Hajar da ya tattaro waɗannan riwayoyi a littafin Fathul Bari a mujallar na 13 shafin 273 ya ce wa hadha asahhu ma warada fi qissatil Mujadila. Hadisin Aisha shine hadisi da ya fi inganci wanda yake bayanin labarin ita wannan mata Almujadila wa tasmiyatiha, da cewa sunanta Khawla ba Khuwaila ba. Yace amma akwai riwaya da aka samu kamar wacce ta zo a Sahihu Ibn Hibban min tariki Yusuf bin Abdullah bin Salam an Khuwaila. Waɗannan sunaye guda biyu sun inganta. Kaga ana kiranta Khuwaila, rubbama sugira, an yi tasgirin sunan, a ce mata Khawla, a ce mata Khuwaila. Waɗannan sunaye guda biyu su ne suka inganta. Daga cikin riwayoyin akwai riwayar Urwatu bin Zubair wanda ya kawo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Aisha ta ce tabarakallazi wasi'a sam'uhu kulla shay'in, albarka ta tabbata ga Allah wanda jinsa ya yalwaci dukkan komai. Inni la asma'u kalama Khawla bintu Sa'laba, ina jin maganar Khawla, wa yakhfa alayya ba'dahu wa hiya tashtaki zawjaha ila rasulillah. A lokacin da ta zo ga manzon Allah tana kuka game da mijinta. Wa hiya taqulu, tana cewa ya Rasulullah, akala shababi wa nasartu lahu batni hatta idza kabira sinni wa inqata lahu waladi zahara minni. Sai take cewa Allahumma ashku ilaika, ya Allah ina kai kuka na gare ka. Ita Khawla tana gayawa Annabi sallallahu, tana addu'a a gaban manzon Allah. Rubbama wa ruya annaha qalat. To daga cikin abin da ya dami ita Khawla, saboda suna da yara, tana da yara da shi wannan mijin nata, kuma idan aka bi ka'ida ta rabuwan zihari, ka'ida ta rabuwan zihari, idan an rabu ta wannan hanya ba za a sake dawowa ba har abada. To waɗannan yara za su shiga wani hali. Shine take gaya wa Annabi, inna li sibiyatun siga, inna li sibiyatun sigaran, ina da yara ƙanana. Tana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina da yara ƙanana da na haifa da shi wannan mutumi, in dammahum ilaihi da'u, idan na bari yaran nan su zauna ga wannan tsoho, babu shakka yaran nan za su lalace. Wa in damamtuhum ilayya ja'u, idan ni na ɗauke su ban da ƙarfin riƙonsu, saboda haka yunwa za ta hallaka su. To kaga wannan yana daga cikin abin da take nuna damuwanta, in dai wannan rabuwa ya tabbata to an shiga wani yanayi. Kaga tana kuka akan abubuwa guda biyu. Na farko halin mijinta, sannan na biyu idan rabuwar ta tabbata babu dawowa to za a shiga wani yanayi. Wannan yana a Tabaqatul Kubra a mujallar na 3 shafin 547. Allahumma inni ashku ilaika shiddata wahdati, ya Allah na kai damuwa ta gare ka game da tsananin kadaici da nake fama da shi da wannan damuwa da take gabana. A lokacin da ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da farko ta gaya wa manzon Allah abin da ya faru. Ya Rasulullahi, kaji kaji ga abin da ya faru. To sai Annabi ya ɗora hukuncinsa akan hukuncin zihari da aka saba da shi a zamanin jahiliya. Saboda idan Allah bai canza hukunci ba, to hukunci yana nan yadda yake kenan. Ya zama Allah Ya bayyana hukuncin saki, Allah ya bayyana hukuncin iya maɗaukaki bai bayyana hukuncin zihari ba. To da ta zo ta ce mijinta ya yi mata zihari, sai manzon Allah ya ce ma araki illa hurrimti alai, ni abin da nake fahimta shine kin haramta gare shi har abada. Haka manzon Allah ya gaya mata, ni abin da nake fahimta kin haramta gare shi har abada. Annabi ya faɗa mata wannan, to tunanin 'ya'yan nan da ke tsakaninsu, yanda yara za su shiga wani hali, sai ta ce la taf'al zalika ya Rasulallah, ya Rasulallah kar ka yi haka. Take gaya wa manzon Allah, ya Rasulallah kar ka faɗi haka, saboda wallahi ma zakara talakan, na rantse da Allah mijina bai ambaci kalman saki ba. Tunda bai ambaci kalman saki ba, ni dai ina ganin kamar ba rabuwa muka yi ba. Sai manzon Allah ya sake maimaita mata, ya ce mata ni abin da nake gani kin haramta ga mijinki har abada, saboda asali hukuncin zihari kenan. To kaga annabi ya faɗa ta mayar masa, ya sake faɗa ta mayar masa. To da ta yi na biyu shine sai ta kama addu'a, ta san ba ta da wata hanya. Allahumma inni ashkul yawma ilayka shiddata wahdati, ya Allah ina kai damuwa ta gare ka game da tsanancin kadaici na, wa ma yashqu alayya min firaqihi, da rabuwa da mijina ɗin nan nake ganin zai zama tsanani gare ni. Wato za ta shiga wani kunci na rayuwa idan ta rabu da wannan mijinta wannan a daidai wannan lokaci. Aisha ta ce a lokacin da ita wannan matar ta yi haka sai ta fashe da kuka, ita ma Aishan sai ta fashe da kuka, da yake a gidan Aisha abin ya faru. Ta ce falakad bakaitu wa baka man kana fil baiti, kuma ba su kadai ba, ta yiwu akwai wasu mata ma da suke wannan gurin, kamar inda Aisha ta ce wanda duk yake ɗakin shi ma sai ya fashe da kuka saboda tausayin ita wannan mata Khawla, saboda tausayin halin da ta shiga. Rahmatan laha wa riqatan alaiha, tana yin addu'an nan, Allahumma inni ashku ilayka al-yawma shiddata hali. Sai ta ga manzon Allah ya sun koyar da kai wahayi yana sauka. Ka duba addu'ar bawan Allah, tana addu'an nan take Allah ya amsa. Wannan yana sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 691. Saboda ta faɗa ma annabi, shi kuma annabi ya tabbatar mata da hukuncin asali, asalin hukunci idan an yi zihari a zamanin jahiliya aure ya ƙare har abada. To tun da Allah bai saukar da hukunci ya canza ba, kaga kenan wannan hukuncin yana nan yanda yake. Saboda haka sai annabi ya ce mata ni a fahimta ta kin haramta gare shi har abada. Sai ta ce ya Rasulallah kar ka faɗi haka, bai furta kalman saki ba fa. Manzon Allah ya sake faɗa. Shine a ƙarshe annabi ke cewa to babu abin da Allah ya saukar min game da mas'alarki, game da mas'ala ta zihari, Allah bai taɓa saukar min da hukunci ba. Shine sai da ta ji wannan sai ta ɗaga hannuwanta take addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Aisha ta ce fama bari hatta nazala Jibrilu alaihi salam bi ha'ula'il ayati. Tana rufe bakinta sai ga mala'ika Jibrilu ya sauko da waɗannan ayoyi guda huɗu suratul Mujadala, aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai riwaya ta har yanzu ita Khawla ta ce zahara minni zawji Ausu bin Samiti faja'alani ala nafsi ka zahri ummi, mijina yayi min zihari, ya ce jima'i da ni gare shi tamfar hawa gadon mahaifiyarsa ne. Wannan ita ce kalmar zihari. Faji'tu Rasulallah, sai na zo ga manzon Allah, ashku ilaihi, na kawo kuka na ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa rasulullahi yujadiluni fi, sai zamanto annabi yana faɗa ina tanka masa, idan annabi ya faɗa sai in tanka masa. Wa yaqulu, manzon Allah yana cewa ittaqillaha fa innahu Ibnu zawji Ibnu ammiki, ki kiyaye Allah, kar ki faɗi magana mara kyau game da mijinki, ki tuna faɗan baffanki ne, ko da babu aure akwai dangantaka a tsakaninku. Fama barihtu hatta nazal alquran, ban gushe ba sai gashi Allah ya saukar da ayoyin alqur'ani. Wannan yana sahihu Sunan Abi Dawud, Hadisi na 2214. Allah subhanahu wa ta'ala da ya saukar da waɗannan ayoyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka. Allah ya ji maganar matan nan da take tanka maka. Asali kalma ta jidali, kalmar jidali tana da faɗi, tana da ma'ana mai yawa, amma bai dace mu riƙa fassara wannan kalmar da cewa ta yi jayayya da manzon Allah ba. Ba jayayya ta yi da Annabi Muhammad ba. Me yasa? Duk da cewar idan an fassara da cewa jayayya ne ba laifi ba ne, saboda kalma ta aljidal tana ɗaukar ma'anar jayayya, amma asali aljidalu bai tsaya ga jayayya ba. Akwai jayayya na asali wanda za ka faɗa mutum ya musanta, wanda shi ne ke nufi jayayya. Amma abin da yake nuna maka cewa ba jayayya ta yi da manzon Allah ba shine gaban aya: qad sami Allahu qawla lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Allah ya ji matan nan da take tanka maka game da mijinta, kana magana tana tankawa, wa tashtaki ila Allah, kuma ƙarshe ta kai kukanta ga Allah. Me Allah ya fassara mujadala din? Allah ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma. Allah ya ji muhawarar da kuke yi. Ashe kaga abin da ya faru a tsakanin manzon Allah da ita ba jayayya ba ne, muhawara ce. Idan annabi ya faɗa tana tankawa, saboda tana gani kamar hukuncin ba ainihin ba hukuncin Allah ba ne, tunda asali hukunci ne na al'ada, hukuncin al'ada ne, abin da al'adar Larabawa ta tabbatar idan an yi zihari aure ya ƙare. To ita kuma tana ganin wannan ba hukuncin Allah ba ne, saboda haka yasa take cewa sai ƙarshe ta kai kukanta ga Allah, saboda Allah ya yi hukunci game da al'amarinta. Kaga kenan ta fahimci wancan hukunci na jahiliya babu adalci a tare da shi. Shine Allah Maɗaukaki ya ce inna Allah sami'un basir, lalle Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. To nan kafin ma Allah ya bayyana hukuncin sai Allah ya nuna aibu da illar zihari. Allah Maɗaukaki ya ce alladhina yuzahiruna minkum min nisa'ihim, waɗanda suke ziharin matansu daga cikinku, mutum ya danganta matarsa da mahaifiyarsa, ma hunna ummahatihim, matan nasu ba uwayensu ba ne. In ummahatuhum illa allati waladnahum, ai ba wasu ba ne uwayensu face waɗanda suka haife su. Wace ce mahaifiyarka? Wace ce uwa gare ka? Ita ce matar da ta haife ka. Kaga matarka ba za ta taɓa zama mahaifiyarka ba. To shine sai Allah ya ce wa innahum la yaquluna munkaran min alqawl, suna faɗin mummunan magana. Na ɗaya, mummunar magana, saboda idan ka danganta matarka da mahaifiyarka babu shakka magana ta yi muni. Mahaifiyarka ta fi ƙarfin a danganta ta da matarka. Don haka wannan kamar raini ne ga iyaye. Shi yasa Allah maɗaukake ce mummunar magana, kuma sai Allah ya ce wa zuran, kuma sun yi ƙarya. Ba yadda za a yi matarka ta zama mahaifiyarka. To sai Allah maɗaukake ce wa inna Allah la'afuwun ghafur, lalle Allah mai yafewa ne, Allah mai yawan gafara. Kaga Allah ya sassauta al'amari game da mutane da suke, saboda da yawa suna yi akan jahilci ne. Sai Allah ya ce shi mai yafewa ne idan an nemi yafewarsa, kuma Allah mai gafara ne idan an nemi gafararsa. To daga nan sai Allah ya bayyana hukunci din. Walladina yuzahiruna min nisa'ihim, waɗanda suke zihari ga matansu, thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Allah ya jera hukunci matakai guda uku. Mataki na farko, yanta baiwa. Zalikum tu'azuna bihi wallahu bima ta'maluna khabir. Mataki na biyu fa, faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, azumin wata biyu, kuma Allah da kansa ya ce a jere, min qabla an yatamassa. Faman lam yastati, sai mataki na uku, fa it'amu 60 miskina, a ciyar da talakawa 60. Sai Allah madaukake ce zalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah, kuma waɗannan dokoki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala.
Walil kafirina azabun alim, kafirai suna da wata azaba mai raɗaɗi. Allah ka tsare mu. A littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya Zadul Ma'ad, mujallad na 5, shafi na 525, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya cicciro hukuncin da suka shafi wannan labari da muka karanta. Ya ce fatadammanat hadhihi al-ahkam umura, abinda labarin ita Khawla da mijinta Ausu bin Samit abinda ya kunsa da kuma ayoyin da Allah maɗaukaki ya saukar sun ɗauki abubuwa da yawa. Na farko, ibtalu ma kanu alaihi fil jahiliya. Na farko, a dalilin wannan matar Allah ya lalata wancan tsari na rabuwa na zamanin jahiliya. Kaga a dalilin ta an samu wata rahamar Allah, a dalilin ita wannan mata Khawla bintu Sa'laba, sai Allah madaukake ya lalata wancan al'ada. Mecece al'adan wanda ta kasance fi sadr islam a zamanin jahiliya da kuma farkon bayyanar musulunci? Saboda har ma annabi ya yi hijira daga Makka ya koma Madina, wannan ita ce wannan hanyar rabuwan Allah maɗaukaki bai lalata ta ba sai da al'amari ya auku a tsakanin Khawla da mijinta. Min kauni zihari talaqan, a da zihari saki ne. A da can idan mutum ya zihari ga matarsa to saki ne, amma yanzu da Allah maɗaukake saukar da hukunci fa ya nuna cewa zihari ba saki ba ne, zihari ba saki ba ne. Saboda haka yasa aka samu kafara. Idan aka ce akwai kafara, kaga ba saki ba ne. Walau sarraha bi niyyatihi lahu, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce to kuma koda mutum zai bayyana niyyarsa game da zihari ya hada da kalmar saki, ba sakin ba ne. Saboda asali a jahiliya ne zihari ya tabbata saki. Daga kan abin da ya auku ɗin nan sai Allah madaukake tabbatar zihari ba saki ba ne. Misali shi ne mutum ya ce wa matarsa anti alayya ka zahri ummi, a'ani bihi talaqa. Mutum ya ce wa matarsa ke gare jima'i da ke gare ni daga yau kamar in hau gadon bayan mahaifiyata ce, kuma ina nufin saki. Kaga ya faɗi abu biyu a lokaci ɗaya, da kansa ya ce ina nufin saki. Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce lam yakun talaqan, ba sakin ba ne, tunda kalmar zihari ya fara kawowa, kana zihari ne. Wa hadha bil ittifaqi, kuma duk malaman sunna sun yarda da haka. Saboda ka zihari da saki ba za su haɗu ba. Me dalili? Saboda asali a zamanin jahiliya ziharin shine saki. Da zaran mutum ya yi zihari ga matarsa, to wannan shine ma mafi munin rabuwa, kamar yadda ya tabbata ta bayanin Abdullahi bin Abbas da kuma bayanin Alhassan al-Basri da wasu malamai. Zihari shine mafi muni na hanyar rabuwa a tsakanin miji da mata a zamanin jahiliya. Illa ma asahu min khilafin shazin, ko da zaka samu wani saɓani, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce sabanin zaka samu ba wani mai tsanani ba ne, amma duk malaman sunna sun tabbatar da wannan. Don haka zihari da saki ba sa haɗuwa. To sai ya ce abu na biyu wanda wannan labari ya ɗauka, anna zihara haramun. Wannan labari ya tabbatar mana Allah ya haramta zihari. Allah maɗaukaki ya haramta zihari. Ta yaya za mu gane cewar Allah ya haramta zihari? In ka karanta ayoyin za ka gane. Allah Maɗaukaki yana cewa alladhina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatuhum, ma hunna ummahatuhum in ummahatuhum illa allati waladnahum. Sai Allah ya ce wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Daga nan mun gane cewa zihari haramun ne. To she zihari haramun ne, kuma za ka samu mutane suna yi har yanzu. Mutum ne ya rabu da matarsa sai ya ce ai ni da sake dawowa da ke ai kaman auri uwata ne. Wannan kalman ne Allah ya ce munkaran min alƙauli wa zura. Mata ma suna faɗa, za ka ji mace ta ce ai ina ai in koma gare shi ai kamar na auri mahaifina ne. Kaga ta danganta mijinta da mahaifinta, wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Allah ya ce munkaran min alƙauli wa zura. Allah ya kare mu. Saboda haka zihari haramun ne.
La yajuzu al-iqdamu alai. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce ba daidai ba ne musulmi ya ringa furta wannan kalma. Li'annahu kama akhbara Allah anhu, domin in ka dubi yadda Allah ya ba da labari ya ce munkaran min al-qawli wa zur wa kilahuma haramun. Idan aka ce munkarun min al-qawl, mummunar magana, ai mummunar magana haramun ce. Idan aka ce azur, ƙarya, ai ita kanta ƙarya haramun ce. To kaga haramun guda biyu ne suka haɗu, haramun guda biyu ne suka haɗu. Sai Allah Maɗaukaki ya cika ayar da cewa wa inna Allah la'afuwun gafur, Allah mai yawan yafewa ne, Allah mai yawan gafara ne. Ashe kaga in ka faɗa ka samu zunubi, ana jiran ka nemi gafaran Allah. In ka nemi gafaran Allah zai gafarta, in ka nemi yafewar Allah zai yafe. Tun da har ƙarshen ayan ya zo da inna Allah la'afuwun gafurun, ashe kaga zihari haramun ne, kuma duk wanda ya yi yana da laifi a wajen Allah. Ibn al-Qayyim ya ce fihi ish'arun bi qiyami sababil ismi alladhi laula afwullah wa maghfiratuhu la akhadha bihi. Wanda wannan yake nuna cewar in ba dan yafewar Allah ba, in ba don gafaran Allah ba, mutum da ba zai kai labari ba. Shi yasa Allah ya ce inna Allah la'afuwun ghafur. To sannan kuma labarin yana tabbatar mana hukuncin Allah ga mutumin da ya zihari. Menene hukuncin Allah? Alkafara, za a yi kafara, amma ita kafaran nan me ya jawo ta? Me ke jawo kafara ɗin? Sai Ibn Qayyim ya ce la tajibu bi nafsi zihari, ba wai don ka kamanta matarka da mahaifiyarka shikenan kafara ya hau kanka ba, a'a, ba wannan ba ne. In ka lura da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ce walladina yuzahiruna min nisa'ihim, waɗanda suka yi zihari ba a sa hukunci a kansu ba tukuna, sai Allah ya ce thumma ya'uduna. To ashe daga summa ya'uduna nan ne kafara take tabbata, ba wai daga kan zihari din shi kansa ba. Don haka idan mutum ya zihari da matarsa, kafara ba ta hau kan shi ba. Yaushe ne kafara za ta hau kanka? Innama tajibu bil audi, idan kai niyyar komawa ga matan, to daga lokacin komawarka ba zai yi sai kai kafara. To wannan haza qaulul jumhur, haka ne, haka nan akasarin malaman sunna suka tabbatar, kuma wannan shine gaskiya. Ba wai ziharin ka ne ya jawo kafara, wancan zihari naka Allah ya riga ya faɗa kai haram, kuma in baka tuba ba azabar Allah ce. Shi yasa ƙarshen aya Allah madaukake yake cewa wa inna Allah la'afuwun ghafur. Amma game da auren shine hukuncin kafara ya shigo, ba ziharin naka ba. Ziharin ka haramun ne, ziharin ka haramun ne, in ka tuba Allah ya fi ma. Amma kafaran fa, kafaran ya tabbata ne saboda kana son ka sake ci gaba da zama da wannan matan, shine ake nufi da al'auda. Shi yasa Allah ya ce thumma ya'uduna lima qalu, mutum ya dawo ma abin da ya faɗa. Kaga kai ne fa ka ce jima'i da ke gare ni tamfar hawa bayan mahaifiyata ne, kaga ka haramta ma kanka kenan. To yanzu ka dawo ga matar zaka tara da ita, kaga shine Allah ya ce thumma ya'uduna lima qalu. Idan ka dawo ga wannan mata, ba ma ka riga ka dawo ba, ko niyyar mai da ita ne. Saboda haka yasa ai ita Khawla da mijinta ya dawo gida ya nemi tarawa da ita, ta yi ta kokowa da shi, sai da ta ture shi, ta ce ba zai yiwu ba sai an samu hukuncin Allah. Saboda haka ta kama hanya ta zo wajen manzon Allah. Ka duba ƙarfin imanin wannan mata, tana son zama da mijinta saboda tausayin halin da ake ciki, kuma ɗan uwanta ne, kuma ga yara a tsakaninsu, amma tana tsoron a yi zaman haram. Mijin ya zo yana son ya tara da ita, ce ba zai yiwu ba sai an san hukuncin Allah da na manzon Allah. Mutum nawa ne ke iya wannan a zamanin yanzu? Sai mai ƙarfin imani. Za ka ga son zuciya ya fi rinjayar mu akan son hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa ta zo ga manzon Allah ta ce ya Rasulallah, ga halin da mijina yake ciki, ya manyanta, halinsa ya lalace. Manzon Allah ya ce a'a, ki ji tsoron Allah, dan baffan ki ne, ki daina faɗin magana mara kyau a kansa.
Take cewa, to ya Rasulallah, ga abin da ya faɗa min. Sai manzon Allah ya ce, kenan kin haramta gare shi har abada. Ta ce, ya Rasulallah, mijina bai furta kalmar saki ba, gashi akwai yara a tsakaninmu. Kaga tana son zama da mijinta, amma duk da haka ta ƙi yadda mijin nata ya kusance ta domin tsoron Allah. Allah ka samu hali irin nasu. To don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ayoyi suka sauka ya gaya mata hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala shine za ta je, mijinta zai yi kafara tun da yanzu yana son ya ci gaba da zama da ita. Amma misali inda za ka yi zihari, ziharin nan ya zamanto ka saki matar gaba ɗaya, bi ma'ana baka koma gare ta ba, auren ya lalace, babu wannan kafara a kanka, sai dai wancan zunubi na zihari. Ba kafaran ana yin ta domin ziharin ba ne, ita kafaran ana yin ta domin za a sake ci gaba da zama da ita wannan matan ne. To wannan ma ya zo ta bayanin Ibn Qudama a littafin Al-Mughni, yana cewa shi zihari yana da matakai kamar guda uku. Mataki na farko wanda an samu ijma'in malaman sunna shine mutum ya kamanta matarsa da mahaifiyar shi. Wannan babu saɓani a kai. Anti anni, anti alayya ka zahari ummi, fa hadha ziharun ijma'an. Duk malaman sunna sun yarda cewa wannan zihari ne idan mutum ya kamanta matarsa da mahaifiyarsa. Yana kitabul ijma' na Ibn al-Munzir a shafi na 105. Ajma'a ahlul ilmi ala anna tasriha zihar, idan mutum karara ya fito ya ce ka zahari ummi, wance kin zama tamfar bayan mahaifiyata gare ni, to wannan zihari ne. Na biyu fa, an yushabbihaha bi zahari man taharumu alaihi min zawi rahimihi, mutum ya kamanta matarsa da wata mata da Allah ya haramta aurenta daga cikin dangin shi. Akwai matan da Allah ya haramta ka aure su daga cikin danginka, kamar misali ka jiddatihi, kamar misali mutum ya kamanta matarsa da kakarsa, kakarsa ba mahaifiyar shi ba. Wa ammatihi, ko mutum ya kamanta matarsa da gwaggwansa, ita ce ‘yar uwar mahaifi. Wa khalatihi, ko mutum ya kamanta matarsa da innarsa, ita ce kanwar mahaifiya ko yar mahaifiya, saboda duk waɗannan matan an haramta maka aurensu. Wa ukhtihi, ko mutum ya kamanta matarsa da ‘yar uwarsa. Misali mutum ya ce jima'i da ke gare ni a daga yau tamfar gadon bayan ƙanwata ne. Ai ƙanwarsa haramun ne ya aure ta. Tunda ya kamanta matarsa da jima'i da matarsa da jima'i da ƙanwarsa, to nan ma kaga kenan zihari ne, saboda ya kamanta matarsa da wata mace da Allah maɗaukaki ya haramta. To wannan babu ijma'i malaman sunna, amma akasarin malaman sunna sun ce shi ma zihari ne. Idan mutum ya kamanta matarsa da wata maharama, matar da Allah ya haramta masa aurenta, min zawi rahimihi, kamar kakarsa, kamar gwaggwansa ko innarsa ko ƙanwarsa, waɗannan duk Allah ya haramta maka ka aure su. To idan ka kamanta matarka da ɗayansu, to nan ma zihari ne. Akasarin malaman suna sun faɗi wannan. Amma abin da ya tabbata ijma'an shine mutum ya kamanta matarsa da mahaifiyarsa. Sai mataki na uku, yushabbihaha bi zahri man taharuma alaihi ala ta'bi siwal aqarib, kamar misali uwar goyo, mutum ya kamanta matarsa da uwar goyonsa. Wal akhawati min ar-raba'a, ko yan uwansa mata waɗanda sun sha nono ɗaya da su, don su ma haramun ne ya aure su. Wa halailul aba'i wal abna'i, ko mutum ya kamanta matarsa da matar babansa, saboda matar babanka ai haramun ne ka aure ta. Haramun ne mutum ya auri matar babansa da kuma matar ɗansa. Wa ummahatin nisa'i war raba'ib allati dakhala bihinna fa huwa ziharun aidan. Nan ma akasarin malaman sunna sun tabbatar da cewa zihari ne. To don haka sai Ibn Qudama ya ce innal kafarata la tasqutu bil wat'i qabla at-takfiri. Idan kamar yanda mijin Khawla yayi ƙoƙarin yayi jima'i da ita, to inda ya samu jima'i da ita din, wannan kafaran tana nan ba faɗuwa ce ba.
La tasqutu bil wat'i qabla takfiri. Idan mutum ya tara da matarsa kafin yayi kafara din, kafaran tana nan, wala tataba'afu, sannan kuma kafaran ba za ta ninku ba, kafaran dai guda ɗaya ne kuma tana nan ana bin sa bashi. Bal hiya bi haliha kafaratun wahida. Misali, mutum ya yi irin wannan sai kuma ya tara da matarsa, to kafaran dai tana nan ana bin shi kuma guda ɗaya ce. Kama dalla alaihi hukumar rasulillah, kamar yadda hukuncin manzon Allah ya tabbatar, wanda an samu bayanin wani tabi'i da ake kiransa As-Saltu bin Dinarin Al-Azdi, daga cikin malaman farko, yana ba da labari ya ce sa'altu asharatan min al-fuqaha, na tambayi masana fiqihu mutane 10, manyan tabi'ai, dukkansu malaman tabi'ai ne. Anil muzahiri yujami'u qabla an yukaffira. Idan mutum yayi zihari, mutum yayi matarsa zihari sai kuma yayi jima'i da ita bai yi kafara ba. Faqalu, sai suka ce kafaratun wahida, kafaran nan tana na a kansa guda ɗaya, ana binsa har ya mutu. Wannan kafara guda ɗaya ce, ba za ta ƙaru ba. Sai ya ƙirga sunayensu, ya ce akwai Alhassan al-Basri, akwai Muhammad bin Sirin, akwai Masruq, akwai Bakar, akwai Qatada, akwai Ata'u bin Abi Rabah, akwai Tawusu, akwai Mujahid, akwai Ikrima. Sai ya ce wal ashiru, mutum na 10 shine Nafi'u maula Ibn Umar. Waɗannan dukkan su manyan tabi'ai ne. Wa hadha qawlul a'immatil arba'a. Saboda haka duk malaman fiqh a masabobin nan guda huɗu abin da suka tabbatar kenan. Idan mutum ya yi zihari ga matarsa, ya kai ga jima'i bai yi kafara ba, ya kai ga jima'i bai yi kafara ba, har yanzu dai kafara nan guda ɗaya ce, tana nan a kansa. Daga nan ne za mu karanta hadisai na alhamdulillah. Wa anhu, kuma an karɓo hadisi daga wanda ya rawaito hadisi na baya, shine Abdullahi bin Abbas. In ka dubi hadisi na baya, an Ibn Abbas, shine sai ya ce wa anhu, yana nufin Abdullahi bin Abbas shi ya rawaito wannan hadisin. Radiyallahu ta'ala anhu, yardan Allah ta tabbata gare shi. Anna rajulan, wani mutum, zahara min imra'atihi, ya yi wa matarsa zihari, thumma waqa'a alaiha, sai kuma ya tara da ita. Idan aka ce waqa'a alaiha, ana nufin ya tara da ita. Wani mutum ya yi wa matarsa zihari sai ya tara da ita. Fa'atan nabiya, sai ya taho ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai ya ce inni waqa'tu alaiha qabla an ukaffira, na tara da matata kafin ma in yi kafara din. Kaga ya taho ga annabi yake gaya masa, ya rasulullah, ga wani laifi da na yi, na yi wa matata zihari kuma na tara da ita kafin in yi kafara. Kala, sai manzon Allah ya ce fala taqrabha, to kar ka sake kusantanta, hatta taf'ala ma amaraka Allah bi, har sai ka aikata abin da Allah ya maka umarni da yi. Kaga ya riga ya aikata, amma sai manzon Allah ya ce kar ka sake sai ka yi abin da Allah ya maka umarni da shi. Rawahul arba'a, ashabu sunan suka rawaito mutum huɗu. Hadisin yana sahihu sunan, yana sunan Abi Dawud, sunan Tirmizi, sunan Nasa'i, sunan Ibn Majah. Wa sahahahu Tirmizi, kuma al-Imam Tirmizi ya inganta wannan hadisin. Yana babu ma ja'a fil mudahiri yuwaqi'u qabla an yukaffira. Ina hukuncin mutumin da yayi zihari kuma ya tara da matan kafin yayi kafara, sai kawo hadisin Abdullah bin Abbas. Hadisin yana sunan Ibn Majah, babul mudahiri yujami'u qabla an yukaffira. Yanda hadisin ya zo a sunan Ibn Majah, mutumin da ya zo sai ya ce ya Rasulallah, ra'aitu bayaba hijlaiha fil qamari falam amlik nafsi, na yi wa matata zihari, to ranar da daddare akwai farin wata, to matarsa kuma tana sanye da sarƙan ƙafa. Wannan ya nuna maka cewa mata su saka sarƙan ƙafa ba laifi ba ne, sarƙa a sawunsu. Ita wannan matar tashi tana da sarƙa, sai hasken farin wata ya sauka akan wannan, sai ya ga ƙyallinsa, ƙyallin Kafafunta ɗin. Ya ce falam amlik nafsi, ai sai na kasa haƙuri. Ya ce an waƙatu alaiha, kawai sai ya faɗa kanta sai ya tara da ita. To lokacin da ya faɗi haka, fa dhahika rasulullah, sai manzon Allah ya fashe da dariya. Manzon Allah sai ya fashe da dariya, mutumin da ya haramta wa kansa matar shi. Wa amarahu an Allah ya qarabaha hatta yukaffira, sai manzon Allah ya ce to kar ka sake kusantar ta sai ka yi kafara. Wa rajjaha an-nasa'i irsalahu, amma al-imam an-nasa'i ya rinjayar da cewa hadisin nan mursal ne, shine irsalahu. Me yasa ya ce hadisin mursal ne? Saboda asali hadisin kamar yadda ya zo a sunan nasa'i yana babu zihari, ya kawo shi anil Hakam bin Aban an Ikrima, an Ikrima. Ikrima almajirin Abdullahi bin Abbas ne. Inda a ce Ikrima ya ce ƙala Ibnu Abbas, to babu shakka ya zama hadisi ne marfu. Amma sai Ikrima bai kira suna Abdullahi bin Abbas ba, sai ya ce tazahara rajulun min imra'atihi, wani mutum ya yi wa matarsa zihari a zamanin manzon Allah, shi kuma Ikrima ba sahabi ba ne. Kaga hadisin ya zama mursal, hadisin mursal ne. Shine sai manzon Allah ya ce fa'tazilha hatta taf'ala ma amaraka Allah bi. Bayan al-Imam an-Nasa'i ya kawo hadisin, kasancewar Ikrima ya tsallake sunan Abdullahi bin Abbas, kuma wannan hadisin shi yafi inganci, shine al-Imam an-Nasa'i ya ce al-mursalu aula bis-sawabi min al-musnadi. Hadisin da ya zo mursal ba a kira sunan Ibn Abbas ba, wannan hadisin ya fi zama daidai, ya fi inganta akan hadisin da aka kira sunan Abdullahi bin Abbas. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babun fi zihar. Manzon Allah ya tambayi wannan mutum ya ce ma hamalaka ala ma sana'ta. A lokacin da mutum ya zo ya samu annabi ya ce ya Rasulallah, na auka wa matata a bayan zihari kafin in yi kafara. Sai manzon Allah ya ce me yasa ka yi? Kala sai ya ce ra'aitu bayada saqiha fil qamari, daren ana akwai farin wata, hasken wata sai ya sauka akan kwabirin matata, sha'awa kawai sai ya kama shi. Kala sai manzon Allah ya ce fa'tazilha hatta tukaffira anka, sai ka kaurace mata daga yanzu sai ka yi kafara ɗin. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2221. Mu ci gaba. Ya ce warawahu al-Bazzar, kuma al-Imam al-Bazzar ya ruwaito shi yana al-Musnad al-Bahr al-Safar, shine hadisi na 5169. Hadisin yana Musnadul Imam al-Bazzar min wajhin akhar, ta wata fuska, an Ibn Abbas, hadisin da ta Abdullahi bin Abbas, wa zada fihi, Abdullahi bin Abbas yayi ƙari, aka samu ƙari kai a riwayar al-Imam al-Bazzar. Manzon Allah ya ce masa kaffir wala ta'ud, kayi kafaran kuma kar ka sake haka. Wato annabi yana nufin idan mutum yayi zihari wa matarsa, idan mutum yayi zihari wa matarsa bai kamata ya yi jima'i da ita ba sai ya yi kafara. To a nan fa ya harumu wat'uha qabla takfir, wannan ya tabbatar da cewa haramun ne mutum ya tara da matarsa kafin ya yi kafara din. Kaga an samu ayar Alqur'ani kuma an samu hadisin manzon Allah. Ayar Alqur'ani Allah maɗaukaki ya ce min qabli an yatamassa, kafin su yi jima'i sai an yi kafara. To ga hadisin manzon Allah kaffir wala ta'ud, kai kafara kar ka sake haka. Saboda haka duk malaman suna suka ce jima'i da matar da an yi zihari gare ta haramun ne sai an yi kafara. Jima'in haramun ne, amma kasancewar an yi jima'in baya sa kafaran ta zama biyu. Ana nan dai ana bin mutum kafara guda ɗaya. Haka za ka gani a littafai kamar Nail Autar mujalla na 5 shafin 261, Subulus Salam mujalla na 3 shafin 186. Sai hadisi na gaba, wa an Salamata bin Sakharin al-Ansari, kuma an karɓo hadisi daga Salamatu bin Sakharin, yana daga cikin musulman Madina, shi yasa ake kiransa al-Ansari, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Ƙala Salamatu ya ce, har yanzu dai ana ba mu misalin waɗanda sun yi zihari daga cikin sahabban Annabi Muhammad. Shi wannan kuma yana ba da labari ya ce, da kala Ramadan, wata Ramadan ya shigo, fa khiftu an usiba imra'ati, sai na ji tsoron in tara da matata, saboda yana son ya yi azuminsa lafiya lafiya kawai. Fa zahartu minha, sai na yi mata zihari. Wato shi abin da ma ya sa ya mata zihari don ya samu ibada ne. Sai yau matarsa zihari don watan Ramadan ya wuce gaba ɗaya, ya samu damar ibadarsa ba tare da ya kusance ta ba. Mutum yana da ƙarfin sha'awa, yana da ƙarfin sha'awa. Wannan ƙarfin sha'awan yana tsoron zai hana shi samun yin azumi cikakke, muddin yana gida ɗaya da matarsa zai iya saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka sai ya ga cewa bari ya mata zihari. To shine ya ce fanka shafali shay'un minha, sai wani yankin jikinta ya bayyana gare ni lailatan, a wani dare. Wani yankin jikinta ya bayyana a gare shi a wani dare. Fa waqa'tu alaiha, sai na tara da ita. Anan kaga yayi arziki, bai tara da ita da rana ba, sai ya tara da ita da daddare. To amma tunda yayi zihari, ai haramun ne ya kusanci matar ko dare ko rana. Fa qala li rasulullah, sai manzon Allah ya ce min, harrir raqaba, ka yanta wuya, ka yanta wuyar bawa. Qultu, ni kuma sai na ce ma annabi, ma amliku illa raqabati, ba abin da na mallaka sai wuyana. Yana gaya ma annabi bai mallaki wuyar bawa ba, sai dai wuyan shi. Kala, sai manzon Allah ya ce, fasum shaharaini mutatabi'ai, to kai azumin watanni 2 a jere. Qultu, sai na ce, wa hal asabtu alladhi asabtu illa min siyam ya rasulullahi, akwai abin da yasa na samu wannan abin da na auka ma face a dalilin azumin? Dalilin azumi ne ya fada ga wannan halaka. To yanzu kuma an ce ya ƙara kwana 60 a jere, kaga ai da wuya a kai su lafiya. Kala, sai ya ce, at'im farqan min tamrin, sai ka ciyar da daro guda na dabino. Asali alfarqu salasatu asu'in, kwanon da ke ɗaukan sa'i 3 shi ake kira alfarqu da larabci. Wato suna da sunaye hatta na abin nan kwanukansu, larabawa suna da sunaye da suka ba mu waɗannan kwanuka. Idan kwano yana ɗaukan sa'i 3 ana kiran shi alfarku. Sai manzon Allah ya ce, to za ka ciyar da talakawa 60 miskinan. Shine sai ya ce akhrajahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi, wal arba'atu, da malaman hadisi ashabu sunan guda huɗu, illa Nasa'i, banda al-Imam Nasa'i. Wa sahahahu Ibnu Khuzaima, kuma Ibnu Khuzaima ya inganta wannan hadisi, wa Ibnu al-Jarud, da kuma Ibnu al-Jarud yana al-Muntaqa, yana babun fi zihar, hadisin 744. Yanda hadisin ya taho a littafin al-Muntaka na Ibn Jarud, anna rajulan ata an-nabiyya, wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad zahara min imra'ati, dama yayi wa matarsa zihari, fa waqa'a alaiha, sai ya tara da ita kafin ya yi kafara. Da ya taho ya samu Annabi sai ya ce, ya Rasulullah, inni zahartu min imra'ati, na yi wa matata zihari, fa waqa'tu alaiha min qabli an ukaffira, na tara da ita tun ban yi kaffara ba. Qala, sai manzon Allah ya ce, wa ma hamalaka ala zalika yarhamuka Allah. Kaje yanda annabi ya ce, wa ma hamalaka ala zalika yarhamuka Allah. Manzon Allah ya ce, Allah ya maka rahama, me yasa kai haka? Annabi sai da ya masa addu'a, Allah ya maka rahama, saboda mutumin yayi ƙoƙari. Mutum ne ya zihari da matarsa, babu wanda ya sani in ba Allah ba, amma saboda tsoron Allah ya taso takanas ya zo ga manzon Allah, yana so ya san hukuncin Allah. Saboda haka manzon Allah ya ce masa, Allah ya maka rahama. Sannan sai ya ce, me yasa kai haka? To wannan ya zama dalilin da yasa idan mutum ya maka tambaya, in dai na addini ne, idan ka masa addu'a kafin ka bashi amsa, ya dace da sunnar Manzon Allah.
Manzon Allah ya ce wa ma hamalaka ala zalika yarhamukallah. Qala, sai ya ce ra'aitu khalkhalaha fi daw'il qamar. Na riga na yi mata zihari, to ana wata yana da haske, sai ya haska min sarƙan kafanta, sarƙa na sawunta. To wannan sarƙa da na ga haskensa, wato sai sha'awa ya kama shi. To sai manzon Allah ya ce fala taqrabaha hatta taf'ala ma amaraka Allah bi. Kar ka sake kusantar ta har sai ka aikata abin da Allah ya maka umarni. Yana Sunan Abi Dawud, yana Sunan Tirmidhi, babu ma da fi kafarati zihar. A wannan riwaya ake cewa Salman bin Sakhrin al-Ansari, amma a nan kaga aka ce Salamatu bin Sakhrin al-Ansari, yana cikin kabilar Banu Bayada. Wannan ya taho ta riwayar al-Imam an-Nasa'i, al-Imam Tirmidhi. Ya taho ta riwayar al-Imam Tirmidhi. Abin da yasa ya mata zihari, yayi zihari ne hatta yamdiya Ramadan, yayi zihari ne akan ba zai kusanci ta ba har sai wata Ramadan ya wuce. Yace falamma madha nisfu Ramadan, an kai kwana 15, sha'awar sai ta mai tsanani. Fa waqa alaiha laylan, saboda haka sai tara da ita da daddare. Don haka ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mar tambaya, manzon Allah ya bashi wannan amsa. Akwai riwayar da yake faɗa da kansa dalilin da ya sa ya mata wannan zihari. Wannan ya taho ta Sunan Ibn Majah. Salamatu bin Sakarin Albayadi ya ce kuntu imra'an astakthiru minan nisa'i, ni mutum ne mai yawan kusantar mata. Yana gaya wa manzon Allah, ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallah, ni mutum ne mai yawan kusantar mata, wato yana da sha'awa. Sai ya ce la ara rajulan kana yusibu min zalika ma usibu. Ya ce ma Annabi, ya Rasulallah, ba na tsammanin akwai ɗan adam da ke da sha'awar mata kamar ni. Yana gaya wa manzon Allah. Falamma dakhala Ramadan, lokacin da wata Ramadan ya shigo, zahartu min imra'ati, sai na yi wa matata zihari. Me ya dalili? Hatta yansalika Ramadan, ina son har watan Ramadan ya wuce wannan sha'awar bata sa na saba ma Allah ba. To kaga kenan tsoron Allah ya sa yayi zihari, duk da cewar bai yi tambaya ba kafin ya kai ga yin zihari din. Wannan dalilin ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta kafara akan duk wanda ya zihari. To inda da ya ga cewar ya yi laifi, sai ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma a wannan riwaya ta al-Imam Ibn Majah, a lokacin da ya tara da ita wannan matar tashi, fa bainama hiya tuhaddithuni zata layla in kashafa li minha shay'un fa wasabtu alaiha fa waqa'tuha falamma asbahtu gadawtu ala qaumi. Gari da ya waye, ya tara da matarsa cikin dare, kuma gashi dama ya mata zihari. Da gari ya waye sai ya zo ya samu mutane, manyan mutane na kabilarsu, mutanen unguwan. Fa akhbartuhum khabari, ya ce na ba su labari. Sai na ce abin da nake so da ku, saluli Rasulallah, ku taimaka ku je ku samu manzon Allah ku tambaya min shi menene hukunci na. Waɗannan manyan mutane na unguwansa suka ce ma kunna na alwala, ba za mu je ba. Ki ba za mu je ba, mu je mu samu Annabi, kai za ka yi wannan ɗanyen aiki sannan mu je mu samu Annabi. Ya ce abin da ya sa suke tsoro, idza yunzilullahu fina kitaban, saboda abin da ya aikata zunubi ne. To su kuma sahabbai suna tsoron kar Allah ya saukar da aya wane munafiki ne. To tunda wannan mutumin ya saba ma Allah, su suna tsoron karfa in sun je gurin Annabi sai ga ayoyi sun sauko, waɗanda suka zo ɗinnan munafikai ne duka. Suka ce ba za mu je ba, sai dai kai ka je da kanka. To shine ya ce fa yabqa alaina aruhu walakin sawfa nusallimuka bi jariratika idhhab anta. Mu shawarar mu ita ce ka je ka samu Annabi, fadhkur sha'anaka li rasulillah, idan ka je ka gaya wa manzon Allah abin da ya faru. Fa kharajtu hatta ji'tu, ni ko sai na fita, sai da nazo na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa akhbartuhu al khabara, na ba ma Annabi labari. Da ya tawai samu manzon Allah ya ce masa ya Rasulullah, kaji kaji ga abin da ya faru.
Yana gama magana sai annabi ya ce, anta bi zaka, yanzu kai kai wannan aiki? Fakultu, sai na ce, ana bi zaka, ni na yi. Wa ha ana ya Rasulallah sabirun li hukumillahi alai, na kawo kaina gabanka kuma na yarda zan yi haƙuri da hukuncin da Allah zai mu. Kaga imani yasa ya taho ga manzon Allah. To sai manzon Allah ya ce, fa'ati raqaba, ka je ka yanta baiwa. Har dai aka kai ga maganar azumi. Da aka kawo maganar azumi, ya ce ai ba zan iya ba, wallazi ba asaka bil haqq. Da aka ce ya ciyar da talakawa, ya ce laqad bitna lailatana hazihi ma lana asha'un. Manzon Allah ya ce ka je ka ciyar da talakawa 60. Ya ce wallahi ya Rasulullah, da ni da matata jiya abincin dare ma ba mu ci ba, ba su ma yi buɗe baki ba saboda tsabar talauci. Sai manzon Allah ya ce fadhhab ila sahibi sadaqa Bani Zuraik, ka je wajen mutumin da yake tara zakkar Banu Zuraik, in ka same shi fa kullahu, ka ce mar falyadfa'ahu ilaika, ya baka zakkan da ya tara. Idan ya baka wannan zakka, at'im 60 miskina, ka je ka ciyar da talakawa 60. Na san abin da zai baka zai fi na ciyar da talakawa 60. Idan aka samu ragowa, wanta fi bi baqiyatiha, sai ka cinye sauran. Kaga manzon Allah ya taimaka mishi. Shikenan sai ya dawo. Da ya dawo sai ya tafi wajen mai tara zakkan unguwar tasu. Da ya zo sai ya samu waɗannan manyan mutane na unguwan shi, ya ce ba na ce ku je ku tambaya min manzon Allah kun ki ba? Wajadtukum inda kuma dhiqa, na kawo damuwa ta a wurin ku sai kuka nuna min kunci wa su'in ra'ayi da mummunan shawara, kun ki yadda ku kai damuwa ta ga manzon Allah. Wa wajadtu inda nabiyya sa'a, amma da na tafi wajen annabi sai na samu wadata wa husnul ra'ayi. To abin da ya faru ma, annabi ya ce zakkankun da aka tara a bani in ci. Yana gaya musu. Kaga kenan in ma ba su je ba shi gaba ta kai shi. Hadisin yana Irwa'ul Ghalil, mujallar 7, shafi na 176. To a taƙaice waɗannan hadisai da muka karanta akwai abubuwa da suke muhimmai waɗanda ya kamata mu sani. Abu na farko, waye wanda yake da damar ya yi zihari? Shine mutumin da yake da hankali. Wancan hukunci da ya shafi saki yana shafan zihari shi kansa. Wannan ya taho a littafin Al-Mughni a mujallar na 11, shafi na 57. Man la yasihhu talaquhu la yasihhu ziharuhu. Wanda ba zai yi saki ba to ba zai yi zihari ba. Kamar misali yaro da bai balaga ba baya zihari. Kamar misali mutumin da ya samu taɓin hankali baya zihari. Kamar misali mutumin da suma ta same shi ya fita hayyacinsa baya zihari. Haka mutumin da magagin bacci ya sa ya faɗi kalma ta zihari, shi ma ziharin bai tabbata ba. Wannan babu saɓani a tsakanin malaman sunna. So idan mutum bayi da cikakken hankali ya furta kalma ta zihari, wannan ziharin bai tabbata ba. Wa ajma'u ala anna man wajada raqaba. Sannan idan muka dubi yadda Allah ya kawo tsarin kafara, in muka dubi yadda Allah ya faɗa, da farko Allah Maɗaukaki ya ce fatahariru raqabatin min qabli an yatamassa. Na farko yan baiwa. Zalikum tu'azuna bihi wallahu bima ta'maluna khabir. Kafin a kai ga kafara na biyu, mai Allah ya ce? Faman lam yajid. Kaga kenan matakin farko dole yan baiwa ne. Sai in ba ka da baiwa sannan Allah Maɗaukaki ya ce za a je mataki na gaba, fasiyamu shaharaini mutatabi'ain. Idan ba ka da baiwa to sannan za a yi azumin wata 2. To sai wanda ba zai iya azumin wata 2 ba zai ciyar da talakawa. Don shi ma a gaba ɗin Allah Maɗaukaki ya ce faman lam yastati, wanda ba zai iya azumin wata 2 a jere ba, fa it'amu 60 miskina, shine wanda zai ciyar da talakawa mutum 60. Kaga kenan bin su a jere dole ne, ba zaɓi ba ne. Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. Ya zo a fatawar lajina a mujallar na 20 shafin 322. Az-ziharu tajibu bihi kafara. Na farko an tu'tika raqabatun mu'mina, A yanta baiwa matakin farko. Fa in lam tajid raqaba fa innaka tasumu shahrayn mutatabi'ain 60 yawman. Idan mutum ba shi da baiwa, to zai yi azumin kwana 60 a jere. Fa in lam yastati, fa in lam tastati siyam, idan ba za ka iya azumi ba fa innaka tut'imu 60 miskina. A wannan lokaci ne mutum zai ciyar da talakawa 60. La budda min haza tartib, dole a bi shi a jere. Don haka Allah ya jera a suratul Mujadala: fama dumta la tastati'u al-itqa fa innaka tantaqilu ila siyam. Abu na biyu, Allah ya tabbatar mana haramun ne mutum ya tara da matarsa a bayan zihari sai ya yi kafara. Wannan abin ya kamata mu sani, saboda haka yasa ya kawo hadisan nan. Kaga ai annabi yana tambayar me yasa kai haka, kaga ya nuna laifi ne. Kuma Allah yana maimaita kalmar min qabli an yatamassa. Allah ya faɗi wannan kafin su tara da juna. Fatahariru raqabatin min qabli an yatamassa. Allah ya ce faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'aini min qabli an yatamassa. To aka sanin malaman sunna suna cewa dole ne a bi tsarin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar. Abu na uku, ba lallai ba ne wato sai mutum ya kamanta matarsa da uwarshi kafin nan zihari yake tabbata. Wannan ya zo a fatawar lajina, mujallar na 20, shafi na 274. Idza qala zawju li zawjatihi, idan mutum ya ce wa matarsa ana akhuki, ni dan uwanki ne, anti ukhti, ke yar uwata ce, au anti ummi, ko kuma ke mahaifiyata ce, waɗannan kalmomi haramun ne. Matakin farko kenan, munkaran min alqawli wa zura, matakin farko kenan. Kuma wannan yayi yawa a tsakaninmu. Za ka ga mutum yana kiran matarsa ƙanwata, matan ta ringa kiransa yaya, wata matar ma tana kiran mijinta daddy, baba, shi kuma ya kira ta mommy, mamana. Waɗannan kalmomin ne Allah yake faɗa, kuna faɗin munkaran minal ƙauli wa zura, kuna faɗin mummunar magana kuma ƙarya ce. Domin inda a ce mahaifiyarka ce da baka aure ta ba, to don me za ka kira ta mommy? Wai ita tana ganin soyayya ce, saboda haka za ta kira shi daddy, ta ba shi matsayin mahaifinta. Wannan babu shakka tana nuna cin gyara ga tsarin Allah. Allah kuma ya haramta wa uba ya auri 'yarsa, don haka yasa waɗannan kalmomi haramun ne. Fa in arada bizalika annaha mislu ma dhukira fil karamati aw silati wal birri. To amma malamai suka ce idan mutum ya kira matarsa kamar ƙanwata, ko kuma ya kira ta mommy, mamana, ko ta kira shi baba, daddy, ana la'akari da niyyarsa. Shi yasa musulunci yana aiki da niyya, saboda Allah yana duba zuciyar bawa. Idan ka faɗa ne saboda girmamawa, don za ka samu mace tana gaya wa mijinta daddy saboda me? Don ta girmama shi, don ta girmama shi, ko a samu kalma ta soyayya wacce za ta ƙara danƙon zumunci tsakaninsu, awul ihtiram, ko saboda yabo da karrama mijinta. To idan wannan ita ce niyyar, auren bai mutu ba, zihari, hukuncin zihari bai tabbata ba, amma haramcin nan yana nan. Wannan haramci yana nan saboda Allah ya riga ya faɗa munkaran min alqawli wa zura, kalma ce mara kyau. Walam yakun hunaka qara'in tadullu ala iradatihi adh-dhihar, falaysa ma hasala minhu dhihara wala yalzamuhu shay'un. Saboda haka idan mutum yana kiran matarsa my sister, ko ya kira ta kanwata, ta kira shi baba ko daddy, idan an faɗa ne saboda soyayya, abinda ba hakikanin kalmar ake nufi ba, to wannan babu ko kafara. Malaman suna ce ba kafara, amma akwai mai istighfar, saboda ba shakka ana cikin zunubi, an saba ma Allah. Amma idan mutum har ya kulla niyyar cewa abin da ya faɗa ɗin nan hakika ya faɗa ne saboda kamanta uwarsa da mahaifiyarsa, to babu shakka hukuncin zihari ya tabbata, wa huwa muharramun wa talzamuhu tauba, haramun ne kuma dole sai an tuba, wa tajibu alaihi al-kaffara qabla an yamassaha.
Dole ne a samu kafara kafin mutum ya tara da matarsa. Wannan kafara da Allah Maɗaukaki ya mana bayaninsa a cikin Alƙur'ani. Kuma za ka samu da yawa mutane suna faɗin wannan kalma, babu shakka abu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta shi. Idan Allah ya bambanta hukuncin iyaye, to ya kamata mu tsaya kan wannan iyaka, kar mu yadda mu kamanta iyaye da mata. Wannan ya zo ta bayanin Al-Usaimin shi ma a littafin Fatawal Mar'atin Muslima. Li'anna zihara la yakunu minan nisa'i li azwajihinna. Kuma zaka samu wata mace takan ce, kamar misali an samu saɓani, aure ya samu matsala, wance ki yi ƙoƙari ki koma ga, ke ce ai in zan iya komawa gare shi to zan iya auren ubana. In ta faɗi wannan kalma to ba zihari ba ne. Asali zihari baya kan mata, zihari yana kan miji. Saboda haka dan mace ta faɗi wannan bai nuna cewar za ta yi kafaran zihari ba. Abinda za ta yi kafaran shi shine rantsuwa. Me yasa za ta yi kafaran rantsuwa? Mun riga mun karanta a baya, duk wanda ya haramta halal zai mai da hukuncinsa a matsayin rantsuwa, don haka zai kafara. Don haka in mace ta ce ai ni ba zan koma ga wane ba, ko ni ba zan sake zama da kai ba, in ko zan zauna da kai kamar zan zauna da ubana, to wannan kalma da ta faɗa ta haramta ma kanta halal. Duk wanda ya haramta halal zai kafaran rantsuwa. Kafaran rantsuwa wanda bayaninsa ya riga ya gabata, amma ba za ta yi kafara na zihari ba. Kafaran zihari yana hawa maza ne kadai. To sannan abu na ƙarshe wanda shine na huɗu, wanda yana daga sharuɗa na zihari, ba kowane mutum ne yake zihari ba. Kamar misali wanda muka ƙirga, yara in ba su balaga ba ba sa zihari, mai taɓin hankali ba zai zihari ba. Amma da zaran ka mallaki aure to za ka yi zihari. Idan ka mallaki gama idda, wani ka daure ka mai da ita, ya ce ai mai da ita kamar aure da uwata ne. To ana nan kuma sai hankalinsa ya kwanta zai mai da ita. To kaga kafara na nan, sai ya yi kafara na zihari. Duk da cewar a lokacin da ya faɗi wannan kalma akwai saki a tsakaninsa da ita, saboda akwai damar aure. Amma kamar misali ta sashin saki, idan mutum ya auri mace bai tara da ita ba, ba shi idan ya sake ta ba za ta yi idda ba. Yana da damar ya sake ta. An ɗaura aure da safe, ya sake ta da rana, bayan azahar ta yi aure, wannan babu laifi. Amma zihari fa, shi zihari da an ƙulla aure to damar zihari ya tabbata ko da mutum bai tara da matarsa ba. Me dalili? Saboda Allah maɗaukaki ya ce wallazina yuzahiruna min nisa'ihim. Kaga kenan daga ƙulla aure ne ba daga jima'i ba. Idan dai aka samu akwai aure a tsakaninka da mace to zihari yana tabbata. Wannan ya zo a al-mawsu'atul fiqhiyya mujallal na 29 shafin 200. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.